To jama'a, assalamu alaikum. Fatan mun wuni lafiya, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Naziru Ɗan Hajiya, wanda ya shirya muku wannan series ɗin mai suna Mijina. Kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa za a je hutu idan aka zo goman ƙarshe a watan Ramadan mai alfarma mai albarka, domin mutane su samu mu yi addu'o'i, mu roƙi Allah ya yafe mana zunubanmu, sannan ya biya mana buƙatunmu. To alhamdulillahi, an yi sallah lafiya an kuma gama, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sati dai ya zagayo, insha Allahu kamar yadda muka yi alƙawari, 6 ga wata, to bayan sallan nan kenan, za mu ci gaba da ɗora Mijina a YouTube ɗina mai suna Ɗan Hajiya Films Production. Kada ku sake a baku labari. Sannan kun san daga inda muka tsaya episode 6 ne, za mu shiga 7. Kun san yadda ake tirka-tirka tsakanin Jafar da matarsa, da yadda Samir yake wulaƙanta wanda yake aure, wato Zakiya. Kun ga yadda abubuwan suke ta faruwa. So alhamdulillahi, mutane sun turo tambayoyi da dama akan me yake faruwa tsakanin Jafar da matarsa. Ni ba zan iya ba ku amsa ba saboda ba ni na rubuta labari ba, na dai ɗauke shi ne ya zama fim. To in Allah ya yarda, idan muka ci gaba da tafiya zuwa episode 13, in Allah ya yarda marubuci ya warware mana komai, lokacin ne kuma za mu yi entertaining question and answers. Sai mu kuma mu tattauna, sannan sai mu gudu Umarni. Saboda mutane da dama suna ta maganan yaushe za a dawo Umarni, yaushe za a dawo Umarni. Za a dawo shi in Allah ya yarda a watan Mai, farko, tsakiya ko ƙarshe, a kowane lokaci Umarni season 3 in Allah ya yarda, kuma za ku ji daɗinsa domin labarin ya canza salo, ya ɗauki salon da kuke so, salon da za ku yaba, salon da za ku kalla ku ji daɗi. To wannan shi ne a taƙaice. A ƙarshe ina yi wa kowa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya sa na baɗin baɗaɗa mu yi ta cikin ƙoshin lafiya. Wanda suka je umara, Allah ya ba su daman komawa, wanda ba su je ba, Ubangiji Allah ya ba su daman zuwa. Daga ƙarshe ni ne naku, kamar yadda na faɗa, Naziru Ɗan Hajiya, shugaban kamfanin Ɗan Hajiya Films Production. Assalamu alaikum.